بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار وعذابها. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shi ne cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzan Allah tare da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, muna da saƙonni guda uku dangane da yaƙar ‘yan ta'adda da ake yi a wannan ƙasa, da nasarori da jami'an tsaro da gwamnati ta fara samu dangane da waɗannan mutane. Saƙonmu na farko yana da alaƙa da al'ummarmu. Hakika dukkanin abin da ka gani yana faruwa na rashin jin daɗi da rashin tafiyar al'amura yadda suka kamata, kada mu ɗora wa kowa alhaki, mu ɗora wa kawunanmu. Allah ya ce, zahara al-fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aidin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce, zahara al-fasadu, barna ta bayyana, fil barri wal bahari, akan tudu da kuma a cikin koguna. Sai Allah ya ce, bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane hannayensu ta tsururto musu, saboda abin da mutane suka jangwalo wa kansu, saboda abin da mutane suka aikata na saɓa wa Allah da bin abin da bai kamata ba. Bima kasabat aidin nas. Sai Allah ya ce, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, dan Allah ya ɗanɗana musu mugunya ko ɓangaren abin da suka aikata, la'allahum yarji'una, wa la'alla za su komo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya nuna ashe duk abin da ke faruwa na ɓarna da kashe-kashe da fatara da talauci da ƙuncin rayuwa da rikicewar al'amura suna da alaƙa da ainihin wato abin da mutane suke aikata wa Allah wanda yake ba daidai ba. Allah ya ba mu wata alƙarya, kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce ba su labarin wata alƙarya, karanta musu tarihinta da ƙissarta da abin da ya faru da su. Alƙarya ce cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin abin da ya kamata na walwala da jin daɗi, aminatan mutma'innatan.
Ya atiha rizquha min kulli makanin, arzikinta yana zuwa ta ko'ina, duk abin da ta taɓa su ya zama kuɗi, duk abin da suka tinkara he sun cin mishi, duk abin da suke so ya tabbata sai ya tabbata, saboda Allah ya musu albarka. Kanat aminatan mutma'innatan. Allah ya ce ya atiha rizquha min kulli makani, arziki na zuwa mata ta inda ba a tsammani. Amma me ya faru? Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, sai ta butulce wa ni'imomin Allah. Wasu malamai ma suka ce fa kafarat a nan gurin ba ana nufin fa kafarat billahi ba, a'a, ni'imar Allah ne ba su gode wa, ba wai kafirci suka aikata bi ainihi ba. Sun butulce wa ni'imomin da Allah ya yi musu, suka isu gode wa Allah, suka isu yi abin da ya kamata. Allah ya ce fa azaqa Allahu libasal ju'i, Allah sai ya ɗanɗana musu rigar yunwa, libasal khawfi, rigar tsoro, wal ju'i, da yunwa, bima kanu yasna'una, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe kenan wannan ya nuna mana dukkanin al'ummar da ta kangare wa tafarkin Allah, al'ummar da take shirka ga Allah, al'ummar da take aikata bid'a, al'ummar da take zalunci, take yin abin da bai kamata ba, take cutar bayin Allah a tsakankaninsu, zalunci yayi yawa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗanɗana mata azaba. Allah ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, sai ya ce wazzalimina a'adda lahum azaban alima. Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin falalarsa da rahamarsa, amma azzalimai Allah ya tattala musu azaba mai raɗaɗi duniya da lahira. Allah ya ba mu labarin ƙasar Saba, ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, sai ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatan zawatay ukhlin khamtin wa asalin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ya ce mutanen garin Saba akwai aya tattare da kissarsu idan ka karanta, suna da gonaki, suna shan ni'imar Allah, suna wadaƙa da alherin Allah da arzikin Allah. Amma me ya faru? Sai suka kafirce wa Allah. Sai Allah ya ɓallo wani dam, wani ruwa da yake gefen garin, sai ya zo ya danna duk amfanin gonar gaba ɗaya, ya ruguza gidajen gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan mun musu sakamako ne gwargwadon abin da suka aikata mana. Dama abin da ya dace da musafkawa kafiri da shi shine azabar duniya da lahira. Saboda haka waɗannan abubuwa da suke faruwa, shawara ga al'ummar mu shine dukanmu mu koma ga Allah. Kuma wannan komawa ga Allah ba ana nufin ɗalibin ilimi ko hafizin alƙur'ani ko malami mai wa'azi ba. Wallahi dukkaninmu ɗaiɗaikunmu akwai fagen da sai mun koma ga Allah. Abin da ka san kana yi wanda ba daidai ba, ka ji tsoron Allah ka gyara shi. Duk abin da kake yi wa Allah kai ka san cewa ba daidai kake yi ba. Dan Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kuma manzo Allah ya ce al ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattaliya alaihi nas, wa fi riwayatin wa taraddada fi sadr. Abin da yake kaiwa da komowa a zuciyarka ka san ba daidai ba ne, to kai ƙoƙari ka ɗauki matakin gyara. Wannan shine babbar buƙatar da ake da ita gare mu gabaki ɗaya. Abu na biyu, ko shawara ta biyu ga su waɗannan 'yan ta'adda da ake yaƙa, ake musu wato ɗiban karan mahaukaciya. Allah ya ba da nasara a cikin waɗannan kwanaki kusan sati ɗaya an shiga na biyu ana fatattakarsu. To su ji tsoron Allah, su sani dai cewa kisan kai bala'i ne, kai salwantar da dukiyar wani, ka salwantar da ran wani, ka gutsirewa wani ƙafa, kai dalilin sarewa wani hannu, kai dalilin rasa idon wani. Wallahi tallahi inda Allah zai haska maka ya ma kashafi, ya nuna ma bala'in da zaka fuskanta a gobe kiyama, wallahi ko kuɗi aka baka miliyoyi ba za ka yadda ka aikata wannan ba. Allah ya ba mu kissar kisan kai na farko da aka yi a cikin Banu Isra'il, wanda ‘ya'yan annaba Adam suka aikata. Allah ya ce, watulu alaihim naba abnai Adam bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin.
La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Allah ba mu labari ya ce karanta musu labarin ƴaƴan Adamu guda biyu da gaskiyar labari babu ƙarya, lokacin da suka gabatar da wata sadaka, wani aikin alheri, duka su biyun, sai Allah ya nuna wa ɗayan ya karɓi abin da ya aikata, ɗayan kuma sai aka nuna mar ba a karɓa ba. Walam yutaqabbal min al-akhar. Jin haushi da hassadar wannan abu sai ya ce wa ɗan uwansa, wallahi la'aqatulannaka, wallahi sai na kashe ka. Qala, sai ɗan uwan ya ce masa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ka sani cewa Allah yana karɓar sadaka ne daga masu tsoron Allah. Wala Allah na fi ka tsoron Allah ne yasa Allah ya karɓi nawa. Ka dage ka ƙara kyautata niyyarka, Allah zai karɓi naka kai ma. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani, ya ce amma idan kana ganin cewa zaka shimfiɗa hannu ka kashe ni, ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulak, ni ba zan kashe ka ba. Me ya dalili? Sai ya ce inna ma liaqtul inni akhafu Allah rabbal alamin. Yace ni ina tsoron Allah ubangijin halittu. Ashe wannan sai nuna mana mai tsoron Allah baya kisan kayi. Duk mutumin da yake da hasken imani a zuciyar shi, yake da hasken addinin musulunci a cikin tantanin makwallatan zuciyar shi, ba zai yi kisan kai ba. Saboda haka wannan aya ta isa ga kidnapper, ta isa ga 'yan ta'adda, ta isa ga masu satar jama'a, ta isa ga masu kisan kai a wannan ƙasa da su ji tsoron Allah su daina wannan aiki. Ina amfanin ka cutar da wani ka kashe shi? Ina amfanin ɗiban dukiya ka higa jeji? Ai ko wanda suka yi kuɗi a ƙauye shigowa gari suke yi, balantana kai ka saci kuɗi kuma ka shiga jeji. Aikin banza kenan, wai talaka ya girmi sarki. Ma'ana babu abin da wannan kuɗi za su tsina nama wajen jin daɗi. Domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana kan cewa mutane a da ƙarshen duniya idan suka yi kuɗi za su dinga shigowa gari ne suna ainihin wato gine-gine da kuma jin daɗi a duniya. Wa an tara al-huffata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. To kai me amfanin kuɗinka da ka samu, ka ɗiba kuma ka danna kanka cikin surƙuƙin jeji, gurin da ba wuta, ba titi, ba ruwa, sai ruwan tafki, sai kaza sai kaza? Me amfanin kuɗin? Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili litudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku dinga cin dukiyar junanku tsakaninku da barna. Allah ya ce lita'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithm, ta yadda zai zamanto kuna cin dukiyar tsakaninku da barna, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana mana kan cewa duk mutumin da ya nutsu, Allah Maɗaukakin sarki zai azurta shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Haka in arziki kake buƙata na kwanciyar hankali, ka ba Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka ya kai kidnapper. Amma wallahi ka sani wannan hanya da ka ɗauko, wannan tafarkin da ka ɗauko, to lalle ko za ka samu matsala a cikinta, domin daga ƙarshe za a kashe ka kisa na banza, kuma za ka tafi lahira ka amsa tambayoyin waɗanda ka kashe, da wanda ka zalunta, da wanda ka cuta, da wanda ka ci zarafinsu, da ɗaya matan da kai wa fyaɗe, da matan auren da kuka keta musu alfarma. Wallahi tallahi za ku yaba wa aya zaƙinta a gaban Allah. Allah Maɗaukakin sarki zai jibinta wanda suka fi ku a kanku, kamar yadda ya faɗa wa kazalika nuwalli ba'd zalimina ba'dan. Haka nan muke ɗaukar azzalumai sai mu ɗora su kan azzalumai ƴan uwansu. Saboda haka muna jan hankalin duk wanda ke jin mu da duk wanda ke sauraron mu, domin abin da zai baka mamaki, wallahi duk abin da malaman ƙasar nan suke karantarwa yana shiga har cikin jejin nan, mutanen nan suna jin duk abin da ake faɗa, har sukan bugo waya a hira da su, har su yi magana. Saboda lalacewar ƙasar ya kai wannan matakin, mutum ya bugo waya ɗan ta'adda ne ya ce ga mu nan muna da mutum 90 mun riƙe su, kuma ba za mu sake su ba sai an ba mu miliyan 150. Kuma haka za a ɗauki kuɗin a kai. Sannan shi yasa ina mamakin waɗanda suke cewa wai a tsaya a yi sulhu da waɗannan mutanen. Ina mamaki wallahi, saboda kai ba a kashe babanka ba, ba a kashe ƙanwarka ba, ba a kashe wani naka ba, yasa kake cewa wai a zauna da su a yi sulhu. Za mu zo za mu yi magana akan ya ake yi a yafe wa ɗan ta'adda irin wannan. Amma haka kawai a ce a yi dikiliyarin yaƙi a kansu, wasu su zo su ce wai kar a yi, wai ana kashe su, ana kashe ɗan adam, an keta haƙƙin bil'adama.
Su biltumaki da biltinkiya suka keta alfarmarsu jama'a? Ko ba haka ba ne jama'a? An keta haƙƙin bil'adama, an yi kaza. Mu ina ga biltumaki ne da biltinkiya da bilshanu suka keta alfarmar mu. Saboda haka ba daidai ba ne mutane su ji tsoron Allah da maganganun da suke fitowa a bakunansu. Mutane su higa jeji, ba wanda ba su kashe ba, ba waɗanda ba su ɓarnata ba, jejin da ba su ƙone ba, ba fulanin da ba su tarwatsa ba, shanun da ba su sace ba, ba 'yan matan da ba su yi wa fyaɗe ba, ba abin da ba su aikata ba. Amma daga ƙarshe wani ya zo ya ce ana wai a yafe musu, wai a tsaya a yi sulhu da su, a fahimci juna da su. Ai fahimtar juna da su shine yaran tau fau, wannan shine fahimtar juna tsakanin musu. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye, Allah ya sauwaƙe, Allah kuma ya ainihin wato ɗora mu akan layi. Saƙonmu na uku zuwa ga hukuma. A wannan karon muna jinjinawa shi mai girma gwamna Matawalle na jihar Zamfara da sauran waɗanda suke makamantansa wanda suka ɗauki waɗannan matakai da suka kawo aka fara samun nasara akan mutanen nan. Kuma muna jinjinawa mai girma shugaban ƙasa da ya ba da goyon baya. Na ji hira da aka yi da shi cewa ya ce kada a saurara wa kowanne ɗan bantan uba, a buɗe masa wuta kawai. Kuma wannan shine abin da ya dace. Wannan shine gaskiyar magana, don su ma ba saurara mana suka yi ba, ba saurara wa kowa suka yi ba. Saboda haka ba wanda za a saurarawa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Sai Allah ya ce dhalika lahum khizyun fil hayatid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sani dai waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar Annabi Muhammad. Malaman tafsiri suka ce bai yiwuwa a yaƙi Allah, bai yiwuwa a yaƙi manzan Allah, amma Allah ya nuna yaƙar al'ummar musulmi girman bala'in zunubin ya kai a kwatanta shi da kana yaƙar Allah. Wannan wani irin bala'i ne jama'a? Kana yaƙar al'ummar musulmi sai Allah ya declaring ɗinka cewa kana faɗa da shi. Anya baka zama lalataccen ƙarshen zamani ba kuwa? Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu. Sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da annabi, Allah ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke yaɗa barna a doron ƙasa. Allah ya ce na farko an yuqattalu, da kisa aka fara. Ina waɗanda suke cewa kar a kashe su, a tsaya a yi sulhu da su? An yuqattalu aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a sare kafar hagu da kafar dama, ko kafar dama da hannun hagu. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a batar da su su daina ganin hasken rana, a kai su ɗaurin ƙiri-ƙiri, ɗaurin har abadan abidina, ɗaurin daga gidan sai makabarta. Aw yunfaw min al-ard. Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fil hayatid dunya, wannan kaskancin da ya kamata su fuskanta kenan a nan duniya. Walahum fil akhirati azabun azim. Ku banni da su kuma in sun iso gurina, in ji Allah, akwai azaba da na tattala wacce take mai girma a kayinsu. To sai Allah ya dogaciya, sai ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Sai fa waɗanda suka tuba tun kafin a yi declaring war a kansu, tun kafin a gwabza, suka ji sun yi saranda, sun tuba, sun bari, sun kawo makamansu, sun ajiye. Amma ma damar aka je har jeji aka same su, to ba ɗaga kafa. Duk wanda aka kamo, ko a yanka ɗan banza, ko a sare kafarsa, ko a danna shi a kurkuku har abadan abidina. Illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Allah ya ce fa'alamu anna Allah ghafurur rahim. Ku sani wannan Allah mai gafara ne, mai rahama, mai jin kai. Saboda haka waɗanda suke cewa ai sulhu da mutanen nan, akwai matakan sulhu da shari'ar musulunci ta tsara, ba irin wannan matakin ba. Ai Bahaushe ya ce kowa tuba dan wuya ba lada. Ma'ana in san da kaga wuta ne sannan ka ce a zo a yi sulhu, to ko a gurin Allah ma baka da lada. Ballantana a dokar ƙasa ba magana da za a saurara. Saboda haka muna goyon bayan wannan yaƙi da ake da waɗannan 'yan ta'adda, domin sun ci mutuncin al'umma. Kuma wallahi tallahi wannan abin inda wasu daga cikin mu ake wa, wallahi tallahi da ba za su bari ba, ko ba za su yi sabaki su hiru ba, ko ba za su zo suna cewa ai sulhu da waɗannan mutanen ba. Saboda haka babu gudu ba ja da baya. Muna addu'a Ga shi shugaban ƙasa da ya ba da wannan dama kuma aka ɗauki wannan matakai wanda al'umma tana ta yabawa, tana ta sa albarka, Allah ya taimake su akan wannan yaƙi. Sauran jihohi duka su ɗauki wannan matakai, domin jiya labarbaru da nake ji shine 'yan ta'addan nan da suka ga wuta ta yi wuta sun fara higa wasu jihohi, irin jihar Kaduna, irin jihohin Yobe, irin jihohin Katsina da dai shauransu, da Sokoto da shauransu. To don haka sai sauran jihohin su ma su ɗauki mataki. Jiya nake jin labarin ita ma Katsina an katse hanyar waya, idan ka buga waya ba za ka samu ba. To idan ya kama sai an yi wannan matakin sannan a daƙile wannan masifa, to muna goyon bayan a yi wannan dan a daƙile. Sannan al'ummar waɗannan jihohi irin su Zamfara, irin su Kaduna, irin su Sokoto, irin su Katsina, muna ba ku haƙuri. Bahaushe yana cewa wanke gyambo ba daɗi, amma idan ka daure har aka wanke ma shi, to za ka samu damar bacci. Ma'ana idan gyambo ya ɗuri ruwa jama'a, ko taɓa gurin baka so a yi, ana taɓawa za ka tsala ihu, haka ne? In aka zo aka ɓula za a matsa ruwan, to a ji ƙaƙaji ko in 12n dare ne sai ka farkar da kowa saboda ihu. Amma bayan minti 30 da matse shi da wanke shi aka sa ma bandeji, za a zo a samu kana bacci har da munshari. To haka fitina take idan ta danno, kafin a magance ta sai kowa ya ji a jikin shi. Amma idan aka yi haƙuri, to Allah zai kawo nasara kuma za a yi maganinta insha Allah. Saboda haka ba daɗi a katse hanyoyin sadarwa, ba daɗi a katse kasuwanni a ce ba za a je ba, ba daɗi jama'a. Ga wanda yake da hali ma ya ƙare, balantana wanda sai ya fita kasuwa sannan zai samu abin da zai ci. Saboda haka ba daɗi, mun sani ba daɗi wallahi. Amma in har ya kama sai an yi haka sannan a magance matsalar, to a yi haƙuri, waɗannan mutanen jihohi ku yi haƙuri a samu a magance wannan matsalar, domin idan an magance ta za ku ci gaba da harkokinku da izinin Allah. Har ilau gwamnati kuma ta ji tsoron Allah. Idan za ta ɗau irin wannan matakan, to a shirya wani abu underground, abubuwa a ƙasa. Misali a ce gwamnati ta ware buhunhunan shinkafa da katon-katon ɗin taliya, anguwa-anguwa, ward-ward, gida-gida, a ba a raga a rarraba wa mutane don a rage musu raɗaɗin abin da zai same su. Ya zamanto ranar da aka kulla kasuwa ko aka katse wayoyin sadarwa ko aka daƙile har zuwa fita, ya zamanto aƙalla jama'a suna da ɗan abin da za su sa a bakunansu kafin waɗannan kwanaki da za a magance matsalar. Amma haka kawai dan kai kawai kana sto ɗinka a makare yake, ba ka da matsala, kana da komai a gidanka, kawai ka ce kirif an rufe, kuma ka rufe da yunwa. To fa banda wancan yaƙin akwai wannan yaki, wani yaƙin kuma da ya kamata a zo a yi a cikin gida kuma. Saboda haka muna ba da shawara in za a irin wannan a ɗauki wasu matakai da za su taimaka. Amma dai ko ba komai, mutum ko hasidin ne idza hasada, lalle ya kamata ya jinjina wannan mataki da aka ɗauka. Allah kuma ya saka waɗanda suka ɗauki wannan mataki da alheri. Tun da kankan gwamnatin tarayya da gwamnatin waɗannan jihohi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu taimako, ya kuma ƙara ganar da su hanyoyin da za su daƙile waɗannan fitintunu. Mu kuma Allah ba mu da ikon gyara kusakuranmu da laifukanmu, ta yadda Allah zai tausaya mana ya ɗauke mana wannan masifu daga cikinmu gabaki ɗaya. Allah ka sa aljanna ce makomarmu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام، والصحة والعافية في البدن يا ذا الجلال والإكرام، والصحة والعافية في البدن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في ولايتنا هذه وفي وطننا هذه وسائر ولايات المسلمين وأوطان المسلمين يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, akwai masu bukatun addu'o'i, Allah ka yaye wa kowa matsalarsa ya Allah. Allah ka biya wa kowa bukatunsa ya Allah. Allah ka agaji kowa akan damuwarsa ya Allah. Ya Allah, muna da 'yan kasuwa, Allah ka agaje su a kasuwancinsu. Muna da ma'aikatan gwamnati, Allah ka taimake su akan aikinsu. Muna da masu sana'o'in hannu, Allah ka agaza musu. Muna da 'yan kwangila, Allah ka sa albarka ka taimake su akan kwangilarsu. Muna da waɗanda suke da ofisoshi da ma'aikatu da masana'antu daban-daban, ya Allah ka agaza musu.
Allah ka tallafa musu. Ya Allah, muna da talakawa, Allah ka azurta su. Ya Allah, muna da masu kuɗi, Allah ka ƙara musu kuɗi mai albarka. Ya Allah, waɗanda duk suke neman alheri a gurinka, Allah ka ba su. Wanda suke tsoron wata fitina da za ta iya afko musu, Allah ka amintar da su ya Allah. Ya Allah, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya a wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah, ka albarkaci shugabanninmu, ka taimake su akan hanya madaidaiciya ya Allah. Duk abin da za su iya cutar da mu, Allah ka riƙe hannayensu. Abin da za su iya taimake su, Allah ka miƙar da hannayensu. Allah ka haɗa su da mashawarta na gari, idan sun ba su shawara ta garin kuma Allah ka ba su ikon ɗauka da aiki da ita ya Allah. Ya Allah, muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wasu a gida suke kwance, Allah ka ba su lafiya. Wasu a asibiti suke kwance, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, akwai masu bukatun haihuwa, Allah ka ba su mai albarka. Ya Allah, akwai masu bukatun jari, Allah ka ba su jari mai albarka. Ya Allah, akwai yaran wasu suna buƙatar taimako a gurin su, Allah ka sa su taimake su. Ya Allah, akwai ƴaƴan wasu da suke buƙatar tarbiyya, Allah ka tarbiyyatar mana da ƴaƴanmu ya Allah. Allah ka tarbiyyatar mana da matanmu ya Allah. Allah ka ɗora mu akan layin addini. Allah ka tahe mu muna musulmi, ka haɗa mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin jannatul firdausi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.